Nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba ta kama wannan abun burki ba.
Tun kafin Baban Chinedu ya fara yin wa'azi da Bible, tun kafin Adam a Ashaka ya fara wa'azi da Bible, wa'annan fastocin su Fasto Yusuf suke raga-raga da Ƙur'ani. Masussuka yana ji, yana ji, amma bai taɓa magana ba, bai taɓa jan kunnensu ba, bai taɓa kare Ƙur'anin da yake ƙaryar cewa yana gadara shi mai Ƙur'ani ne.
Abin yana wa Masussuka ciwo tunda ana musulunta, shi baya so a musulunta. Eh, Masussuka wakilin arna, sai Allah ya tsare mu da sharrinsa. Ba a taɓa samun mutumin da ya sanya rigar kahirai, kahirin da ya sako rigar musulmai yana cutar da musulunci irin Masussuka ba.
To wannan shine abin da shi kuma nan dan kalakatin shine baya jin daɗi. Ya ga yau fasto wane ya dawo, fasto wane ya dawo. Da mutane suna zargi cewa ko dai wannan Kirista ne shi ma.
Biyo bayan takaddama da ta ɓarke tsakanin ɗan Kalakata Yahaya Masussuka da Adam Ashaka har ma da Baban Chinedu, wanda aka jiyo shi yana zargin malaman guda biyu biyo bayan ƙoƙarin da suke na yaɗa addinin Islama musamman a karkara. Malaman addini daga nan gida Najeriya na ci gaba da mai da zazzafan martani zuwa ga ɗan Kalakatan Yahaya Masussuka, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokaci na musamman daga bakin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna tare da Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq har ma da Sheikh Ismail Maiduguri.
Qur'ani aka ce shi dan aljanna ne.
Shi ma Muhammadu me aka ce?
Na'am, karanta mu.
أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Hallelujah. Kwarai, kul bal millata Ibrahima.
وما كان من المشركين.
Wato shi ma an ɗora shi ne akan hanyar nan ta Annabi Ibrahim. Annabi Muhammadu bai rubuta Qur'ani ba. Ku gaya wa dukkan duniya ni Rabaran Sheikh.
كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka ne. Na'am. Bayan haka, wa ma kunta ladaihim idh yalquna aqlamahum.
كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
أيهم. Na'am. Wa ma
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Saboda haka nahnu naqus
To kun ga yanzu wannan fasto ne har da aramansa yake karanta Ƙur'ani, ake jan ayar, ana ɓata ayar, ana karya ayar, ana zagin Allah, yana mata fasarar da ya ga dama. Amma hankalin Masussuka bai taɓa tashi akan wannan ba. Ba mu taɓa ji Masussuka ya fito ya ce Fasto Yusuf ya daina karanta Ƙur'ani, ba ruwan shi da Ƙur'ani ba, tare da Masussuka yana yawan cewa shi ne ma yake ba mu Ƙur'ani kariya, shi ɗan Ƙur'ani ne. Fasto ne nan da aramansa suke raga-raga da Ƙur'ani, suke ɓata karatun, suke ɓata fasara, amma hankalinsa bai taɓa tashi ba. Inda hankalinsa zai tashi shine Baban Chinedu da Adam Ashaka suna jan Bible suna fassarawa, shi a nan ne hankalinsa ya tashi.
Zan ba da notice ga masu ƙaryar sunan nan, masu tahiya coci da sunan da'awa, suna zuwa suna ɗaukar Bible suna karantawa cikin coci, wanda suke tsokano mana. Nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba ta kama wannan abun burki ba.
Tun kafin Baban Chinedu ya fara yin wa'azi da Bible, tun kafin Adam a Ashaka ya fara wa'azi da Bible, wa'annan fastocin su Fasto Yusuf suke raga-raga da Ƙur'ani. Masussuka yana ji, yana ji, amma bai taɓa magana ba, bai taɓa jan kunnensu ba, bai taɓa kare Ƙur'anin da yake ƙaryar cewa yana gadara shi mai Ƙur'ani ne. Sai da yau wasu bayan Allah suka sacrifice ɗin rayuwarsu suna karanta Bible, suna tsaye da hujja, ba zagi ba duka, yanzu ne hankalinka zai tashi. Kuma har yanzu akwai musulmin da yake ɗaukan wannan cewa wannan mutumin musulunci yake yi har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai kirkiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon dan sanda ne ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin dan sanda ka. A kai tsohon dan rawa ne ka koma wannan abun, koma harkar rawarka.
To kaga yanzu ya fi so Baban Chinedu ya koma rawa da ya ci gaba da wa'azi yana kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci, saboda Masussuka baya so a ringa musulunta, baya so a ringa shiga musulunci. Ya fi so Baban Chinedu ya koma rawarsa, domin in yana rawa ai ba wanda zai musulunta.
Da shi baya son wani aikin domin suna rusa aikin da yake yi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zama ɗaya zan yi in rusa shi.
Gaskiya ne.
Don ƙarya ce, ba wani abu bane, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na kai wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media bane? Ka zanna mana kai, sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka, kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga sanan suna ta musulunta da Kiristoci. Ƙarya kuke.
Kaga yanzu nan Qur'ani ya ƙaryata. Allah ne ya ce wa Annabi Musa, "Izhab ila fir'auna innahu tagha." A gaba ya ce, "Izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Allah ne ya ce wa Annabi Musa a Qur'ani, ya ce ku tafi inda Fir'auna yake, ku je ku gaya masa Allah, ku je ku mai wa'azi. Ai Qur'ani ne ya ce a tafi wajen waɗanda ba musulmai ba, a je a yi musu wa'azi. Qur'ani ne ya ce haka. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Allah ya ce sai wani mai wa'azi, wani mutum ya zo daga waje mai nisa, daga birni mai nisa, daga nesa ya zo ya ce wa mutanensa, "Ittabi'ul mursalin, ku bi wayannan manzannin, ku bi Allah." Daga nesa ya zo, zuwa yayi daga gari mai nisa, daga birnin can can ƙarshe ya taso ya zo, ba zama ba yayi, ya ce akwai social media, kuma sannan social media ko ina ne har yanzu wanda yake daji yake yawo tsirara, bai ma san waye gwamna ba, bai ma san waye shugaban ƙasa ba, har yanzu shi yake da wayar da zai buɗe media ya kalli wa'azi. Eh, duk Qur'ani nan da ya ringa ba mu labarin annabawa sun yi tafiya, walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a sabil, walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qala la nasqi hatta yusdira ri'a. Annabi Musa ya tashi daga nan ya koma can wani waje. Allah ya gaya mana shi kawai yawo ya tafi ko wa'azi ya je yi? Shin dama tafiya wajen wani wanda ba musulmi ba ka yi masa wa'azi ba kyau, tunda ana musuluntar da ƴan uwanka wayanda baka so? Allah zai tona maka asiri wallahi.
Suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama, da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci. Shiga cikin wannan abun ya saba ma abubuwa guda uku. Farko, ya saba ma tsarin Musulunci, ce man ɗaya. Ya saba ma tsarin constitution din.
Idan ɗaukan Bible a karanta laifi ne, me yasa baka ce su wa'annan fastocin sun yi laifi ba da suke karanta Qur'ani? Sannan kai me yasa kake ɗaukan hadisai, hadisan da baka yi imani da su ba, kake ɗaukan Sahih Bukhari, Muslim, Tirmidhi da sauransu, kake buɗe su, kake karanta su, kake musu fasarar gatari, kake jujjuya su yanda ka dama? Me yasa kake yi? Idan dai ɗaukan littafin wani a karanta laifi ne, kamar yadda kace a daina ɗaukan Bible, tare da su ma suna ɗaukan Qur'ani, Qur'anin da har kana cewa kai kana gadara kai mai Qur'ani ne, kai me yasa kake ɗaukan hadisai da baka yi imani da su ba, waɗanda ba littafin ka bane? Me yasa kake yi? Wallahi ina tausayin duk mutumin da yake ɗaukan wannan mutumin a matsayin inda zai koyi addini. Wallahi kada ƙiyayyar ku da yan Izala, kada ƙiyayyar ku da wasu yan Izala ta sa ka rabu da addininka. Wannan mutumin ya ruɗe ka, ya raba ka da addininka. Na rantsi da Allah za ka yi da dama duk rigimar da za ka yi, ka yi da yan izalanka, amma kar ka kuskura wannan mutumin ya raba ka da addininka saboda ƙiyayya. Allah ya sawaƙe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
An gane? Ka san a cikin musulmi akwai wanda suke kwaikwayon Kiristoci a ci abubuwansu. Kai, wani ma bakin ciki yake ga Kiristanci ya ci baya, bakin ciki yake. Shi sa za ga wancan ɗan ƙur'aniyun, ɗan ba ɗan tatsi ne, wani ɗan ƙalaƙata. Za ga yanzu wanda ya sa a gaba yi wani Adam Ashaka da wani Baban Jude ne. Duk musulmin gaskiya zai ji daɗi idan ya ga abin da Baban Chinedu yake yi a yanzu, in ka kwatanta shi da abin da yake a da. Da fim yake yi da raye. A yanzu ya je ya dawo.
Dama mahaifinsa ya kai shi ya je ya yi karatun comparative, ya yi karatun comparative, ma'ana na religion tsakanin Kiristanci da Musulunci. Wannan ilimin nasa da shari'a ta same shi ya dawo masa, yake zuwa yake tattauna da Kiristoci, har da fastoci suna dawo da su cikin Musulunci. To wannan shine abin da shi kuma nan dan kalakatin shine baya jin daɗi. Ya ga yau fasto wane ya dawo, fasto wane ya dawo. Dama mutane suna zargi cewa ko dai wannan Kirista ne shi ma. Kuma da zaka sa mai, da zaka je kwamfuta ka sa mai kayan Kiristoci da kwar, sai ga ya dace, sai ga ya dace, saboda fuskar babu annuri na Musulunci a tare da shi. Domin aikin da yake shi ya san ba Musulunci yake ba, kuma shi damuwarsa Musulunci ya ci gaba, kuma duk hanyar da zai bi Musulunci ya ci baya to ita yake bi. Irin su ne Allah ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa fa kayfa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Allah san duk abin da ke cikin zuciyarsu, ya san ƙarya suke abin da suke faɗa, ba addini suke ba. Kana addinin gaskiya zaka zo ka ce wai ku zo ku haɗa kai da Kadiriya da Tijjaniya da Shi'a da ku ɗan Kalakatu. Kuma da wannan haɗin kai da ya kira, wai yana kiran su ne akan yan Izala, mutanen da ba su da masallaci ko ɗaya a tun 1978, kun kasa maganin su, wai sai yanzu da ma kai ƙarfin da duk wanda ya ce mana kule za mu ce mai cas. Ba da muke tsoro yanzu. Da in ka je ka samu manyan na yan Izala yan shekara 70, 80, za su gaya ma da an ƙwace musu mata, an tashe su da gidan haya, an jefe su, an dake su. Mu yanzu duk rashin kunya ka isa ka zo ka dake mu ne? Duk rashin kunya ka baka isa ba. Duk rashin kunyar ka in muka zo muka ce yanzu za mu aure ne tsakanin Ahlus Sunna, ni Ahlus Sunna in ba wani Ahlus Sunna ya aura, wani Ahlus Sunna ya bani aure, yanzu za mu iya. Yau mu ya kai ba mu buƙatar kowa. Ko mu in dai akan wai harkar wai akan bata ne za mu haɗa kai da mutum, wallahi ba za mu haɗa ba. To da shi wannan yana cikin damuwa ɗan ƙalaƙatan nan. Yanzu ya sako Adam Ashaka a gaba, ya sako kuma Baban Chinedu a gaba. Kuma muna nan muna goya musu baya. Domin abin da suke yi daidai ne, suna kiran me yasa Allah ta'ala ya ce ai wa'azi? Me yasa ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana? Me yasa Allah ya ce ai kira zuwa ga hanyar Ubangiji? Me yasa? Saboda waɗanda ba a cikin Musulunci suke ba a shigo da su cikin Musulunci. To shi kuma wannan bakin cikin da yake damun sai ga ana shigowa cikin Musulunci. Kuma tun da yake wa'azinsa, ka taɓa ganin ya ce Kiristanci ko kafirci ba daidai ba ne? Ka taɓa gani ya ce Kiristanci ba daidai ba ne, Kiristanci ku daina Kiristanci, ya taɓa yi? Amma so nawa za a kira Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, sai aka ce me? Allah na abu da illallah. Dole ne a kira zuwa ga tauhidi. Shi kuma baya so, tunda dama tauhidin babu shi. Shi ya zo ne don ya lalata Musulunci, kuma ya kasa gane cewa wallahi addinin Musulunci ya fi ƙarfin kowa, sunna ta fi ƙarfin kowa. Da haka waɗannan mutane su abinci ne don a taya su da addu'a. Wanda yake da abin da ma zai taimaka musu wajen su wannan da'awar ta shigar da wanda ba musulmi ba cikin Musulunci, wallahi ya kamata su yi wannan, ya kamata su yi wannan. Muna da wani kwamiti na musuluntar da maguza, ana musuluntarwa. Wannan ba ƙaramar riba ce a ce wani mutum guda ɗaya musulunta ta hanyar ka. Amma shi saboda baya son Musulunci, duk lokacin da ya ga Musulunci zai ci gaba, to nan zai zo ya kawo hari. Duk mutanen da suka zama su ne suke yin addinin Musulunci na gaskiya, su yake kaiwa hari. Baya kaiwa kowa hari sai Ahlus Sunna, ko mun bi ƙarfin sa ba yadda zai damu. Saboda mu a Najeriya mun yi kaka gida. In ka lissa masallacin Juma'a, mun fi kowa masallacin Juma'a, mun fi kowa majalisai na ilimi da ake karantarwa. Mu ba ma rigima, ba ma ta da hankali. Allah shi da mu.
Akwai wani matashin soja da ya ritaya saboda da'awa wanda ake ce masa Adam Ashaka. A tare da shi akwai wani bawan Allah ɗan dirama, Baban Chinedu. Shi wannan Baban Chinedu Allah ya ɗauke shi daga harkar dirama ya dawo harka mafi daraja, ita ce harkar da'awa. Waɗannan bayin Allah, duk da cewa kullum ya amalu ala shakilatihi, amma ina ƙirga aikinsu ya fi namu.
Domin su suna shigo da mutane musulunci ne. Yau ka ji mutum biyu, mutum biyar, mutum 10, har mutum 100 an musulunta a hannunsu. Za ka ga suna, in kana bin midiya, za ga suna yawo a ƙauyuka daban-daban, daji daban-daban, suna shiga cikin wahala domin kira zuwa ga addini. To shine aka aiko Masussuka yana zuga Kirista cewa su daina yadda ana wa'azi da littafinsu, su taka ma wa'innan mutane burki. Yanzu don Allah, wanda ya ce a daina shigo da mutane musulunci, da wa yake faɗa? Da musuluncin yake faɗa, ko da ya sa rigarsa. Da wannan muke kira ga mutane su yi watsi da maganganun Masussuka tantiri, wanda bai san abin da ke masa ciwo ba, yana zugo waɗanda ba mu ba a zo a yi faɗa da su Adam Ashaka. Daga ciki har ma ƙazafi yake musu cewa suna karɓar kuɗin mutane. To dama so muke a zo nan wurin da a wadda suke yi, abin da ya janyo mata cikas da tasgaro, ai rashin taimakonmu ne. Da mun tsaya mun taimaka masu, da'awar tasu sai ta fi haka. To yanzu Masussuka ya faɗakar da mu. Jama'a, na ga mu'assasa ta Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, As-Sahabatul Kiram, sun sako account number na su Baban Chinedu. Wanda yake so ya taimaki wannan da'awa, don Allah ka taimaka musu fi sabilillahi. Ka taimaki kanka, ka taimaki lahirarka. Ku rabu da Masussuka, ku taimaka da dukiyarku a shigo da mutane musulunci. Musuluncin nan jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya shiga ya tsira, wanda baya ciki ya halaka. Wannan shine haƙiƙanin musulunci. Kuma abin da suke yi, to wajibinmu ne duka, amma sun ɗauke mana. Dukkanmu wajibinmu ne, amma sun yi a madadinmu. Ya kamata mu gode masu, ba mu soke su ba. Jama'a, muna ganewa? Wallahi, wallahi azim, kada ka yadda wannan alherin ya wuce baka sa taka gudunmuwa ba. Ko transfer 200 zaka iya, 200 ka jefa ciki. Ranar da zaka ga 200 ka a lahira, zaka yi farin ciki. In 1000 zaka iya jefawa, ka jefa masu. In 100,000 zaka iya jefa masu. In miliyan 1 zaka jefa, jefa masu. Muna ganin tasirin da'awar Adam Ashaka da shi da Baban Chinedu, tare da cewa a rayuwarsu suna da kurakurai wanda ni ban wafaka su ba a kai, amma kuma wannan da'awar da suke, na yadda da su 100%, kuma suna shigo da mutane musulunci. Abin yana wa Masussuka ciwo tunda ana musulunta, shi baya so a musulunta. Eh, Masussuka wakilin arna, sai Allah ya tsare mu da sharrinsa. Ba a taɓa samun mutumin da ya sanya rigar kahirai, kahirin da ya sako rigar musulmai yana cutar da musulunci irin Masussuka ba. Shi yasa da kansa yana bayani, shi ɗalibin Mai Tatsine ne, Marwa Mai Tatsine. Waɗannan yaran duk ba san Mai Tatsine ba. Eh, Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Da Allah ya sa an bar Mai Tatsine yayi ƙarfi, wallahi da yanzu muna cikin fitina a ƙasar nan. Allah ya taimake mu aka tuge shi. Ga tsafi, ga shirka, ga ƙin Allah, ga baƙin bala'in kafirci. Kai malam, mun gode wa Allah. Shi yasa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da wani ya kunno wutar fitina, sai Allah ya kashe ta. Don haka mu da a wadda ake ta shigo da mutane musulunci, muna goyon bayanta 100%.